يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da ƙasƙantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon fassara ƙur'ani daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da ƙur'ani yake karantar da mu. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu a cikin bayin da ake karɓar addu'o'insu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji ƙan iyayenmu, ya ji ƙan malamanmu, ya ji ƙan zuriyarmu da 'ya'yanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji ƙan dukkan waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana albarka a Najeriya. Allah ta'ala ya ƙara mana zaman lafiya a Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wani alkhairi da yake ba wa al'umma Allah ya ba mu a ƙasar mu ta Najeriya. Dukkan wani fitina ko sharri ko bala'i Allah ta'ala ya tunkuɗe shi daga Najeriya. Wuraren da muke da jarrabawa na rashin zaman lafiya a ƙasar nan, Allah ta'ala ya kawo mana zaman lafiya. Allah ta'ala ya kawo mana zaman lafiya. Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. A yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 12 a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1442 insha Allah ta'ala. In akwai tambayoyi kamar yadda aka saba sai mu fara da su. A gabanin nan kuma na farko dai akwai fundraising da aka yi a nan masallacin Annur ƙarƙashin ICICE, International Center for Islamic Culture and Education. Yau an yi fundraising kuma an yi ground breaking na expansion ɗin masallaci, wanda a yanzu masallacin yakan ɗauki mutum 1,000 ne bisa ga yadda aka kiyasta, amma muna ƙoƙarin Allah ta'ala ya taimaka a buɗe shi da ɗauki mutum 10,000. Alhamdulillah, taron da aka yi ɗazu bil hakika ya ƙayatar saboda ‘yan uwa da Allah ta'ala ya ba su arziki sun taimaka matuƙa da gaske.
Na'am.
A tayin da aka ce za a fara aikin na kare saboda ganin yadda ake cikin kunci. Amma taron da aka yaɗa zubin hakika ya bani farin ciki na cewa insha Allah ta'ala aikin zai yi.
Insha Allah.
Cikin wanda suka taimaka akwai mutum ɗaya ya ba da gudumawar naira miliyan 300.
Allahu Akbar.
Akwai mutum ɗaya ya ba da miliyan 300.
Na'am.
Akwai wanda aka samu shi ya ba da miliyan 350.
Allahu Akbar.
Akwai wanda aka samu ya ce dukkan simintin da ake buƙata a yi aikin yana da kamfanin siminti zai bayar har a gama fi sabilillah.
Allahu Akbar.
Akwai wanda ya ce shi shimfiɗin masallaci da kayan lantarki da kayan sauti da komai da ake buƙata zai bayar fi sabilillah.
Allahu Akbar.
Akwai masu miliyan 100, akwai masu miliyan 50, akwai masu miliyan goma goma, irin waɗannan suna nan da yawan gaske.
Na faɗa ne don na faɗaitar da mu aikin alheri ba a renawa. Kowa sai ƙoƙari ya ga ya ɗan saka wani ɗan sadakatun jariya nasa a ciki. Idan wani ya ba da miliyan 350 yana da hali, kai sai ka yi ƙoƙari ka nemi ko 350,000 ko 35,000 ko 3,500, sai ka je ka saka akawun ɗin masallaci. Kuma ba a karɓar kuɗi a hannu, sai dai ka sa a cikin akawun. Ba a karɓar kuɗi a hannu sai a me? Sai a akawun na masallaci. Iya taron yau da muka yi ne aka ce za ka iya bayarwa a wurin, amma bayan nan ba a yadda ka ɗauki kwabo ɗaya ka ba wanda sunan na masallaci ba, sai dai ka karɓi akawun namba na masallaci, yana nan a takardu, sai ka je ka saka gudumawarka a ciki. A bil hakika taro ya yi kyau matuƙa da gaske, kuma akwai yan uwa da suka zo daga waje, kamar Mufti Menk ya samu zuwa daga Zimbabwe, akwai Sheikh Muhammad Salah ya zo daga Egypt, duka da su aka yi, da kuma yan uwa daga Najeriya. Allah ta'ala duka ya sa a cikin mizanin ayyuka na ƙwarai.
Amin.
Allah ta'ala ya karɓe shi a matsayin ibada.
Amin.
Kuma wannan aiki da aka sa a gaba na alheri, Allah ta'ala ya ba mu ikon kammala shi a cikin takaitaccen lokaci.
Amin.
Allah ta'ala ya sa ya zama mai amfani ga al'umma da kuma ƙasa gaba ɗaya. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Na'am. Na biyu kuma akwai wani abu da na kula da shi a waɗannan kwanaki da ake da nake so ɗan yi nasiha a kai. Shi ne a lokacin azumi lokaci ne da ake so mu yawaita ayyukan alkhairi na ciyarwa da shayarwa da tufatarwa. Mutane da yawa suna ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. A kuskure da na kula da shi ake yi wani lokaci shine mutane sai su haɗa hamfas da ake bayarwa ɗin nan, a saka a cikin kwando, a saka kayan shayi da kaza, to sai ga an saka Qur'ani a ciki. Shi Qur'ani ba a haɗa shi a cikin waɗannan abubuwa na gift da zaka ba wani kayan shayi, zaka ba shi shuga, ka saka Qur'ani. Shi Qur'ani ya wuce wannan. Qur'ani girmama shi ake yi. Wannan girmama Qur'ani fa yasa magabatanmu da malaman da muka fi gaba gare su irin na tsangaya ba sa ma iya gane sai ana sai da Qur'ani. In ka tashi a tsangaya ka ce ba dama ce ka saya, sai da ce ne sai dai kafansa, don Qur'ani ya fi ƙarfin a saye shi. Ba a yarda mu ba mu tashi a tsangaya ko a karatu a zaure mu wai ana sai da Qur'ani ba ce a'a, an fansa. Saboda me? Saboda tsabar girmama shi. Wannan fa kalamullah, maganar Allah ne. Ba ka da wani wuri da yake baka shiriya a duniya kaman Qur'ani na Allah subhanahu wata'ala. Kula ga wannan da Allah a saka ido a daina yadda ana sa Qur'ani a cikin wannan. In za ka mutum kyautan Qur'ani da ya dace da shi, na larabci ne ko kuma na turanci, za ka ba shi don ya karanta ya fahimci mai addini ya ce, sai ka ware shi a jaka guda, ka duba malamai su maka fatawa wanne ya dace ka ba wani da wani aka baka, sai ka nemi irin wannan a mutunci, sai ka ba mutum gwargwadon irin abin da addini ya dace ka ba shi don ya karanta. Amma mu daina yin abin da zai walakantar da Qur'ani. Kuma hatta masu fansar da Qur'ani, da Allah ya riƙa fansar da shi a inda ya dace. Kar mu riƙa fansar da Qur'ani a inda bai dace ba. Idan mutum ya zo yanzu ka ce yaro ƙarami ya zo shi yana zubar da majina yana wasa da balan-balan, nawa za a fanshi Qur'ani nan? Ka ce masa 2,000, sai ce ga 2,000. Ya dace ka dan tsaya kai tunanin ya dace a fansar masa, ya san girman sa. Za ka yi ba shi kararrashe, sai ka ce to ka ce babanka ya zo shi sai ya karɓa maka ko? To haka ake, ba a koran mutum. To ya dace a duba wa ya dace a bawa Qur'ani. Yana da matuƙar muhimmanci. In muka walakanta Qur'ani, to kuma me ya saura na takarda da za mu girmama a duniya? Yana da wahala, saboda a ɓangaren imani ai baka da abin da ya kai shi. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Na'am. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Allah ya saka wa malam da alaramma da mafificin alheri duniya da lahira. Da sai ka ce kuma Allah ta'ala ya ji ɗan iyayenmu. Tambaya na ita ce, malam ya ga matsayin sanya haƙorin Makka a musulunci? Don na ji wasu mutane suna cewa wai haramun ne, wai saboda ruwan alwala baya taɓa wurin da haƙorin yake. Malam, menene gaskiyar lamari? Na farko, haƙori na Makka an ɗauke shi a babin al'ada ne, ba wai kai tsaye a babi ne na addini ba. In ga mata ne, wannan magana mafi inganci na malamai ya halatta su saka, babu damuwa, saboda su bisa ga tsari na addini mata 'yan ado ne da ƙura a daka.
Idan ka duba littafin Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiyya, mujalladi na 24, namba na 70, a ciki sun ce mata ya halatta sanya haƙori na haji. Suka ce hatta haƙorin zinare ya halatta so su saka. Saboda me? Saboda shari'a ta halattar ga mata banda maza a magana mafi inganci. A magana mafi inganci ta halattar ga mata a magana mafi inganci banda maza. A nan suka ce ya halatta mace da saka don daman ka'ida da tsarinta ita 'yar ado ne, kuma a wajen ado sai an sanya wannan. Na biyu suka ce namiji yana iya sa kaman gold ɗin in kaman zai gyara wani ɓangaren jikinsa da ya lalace ne. Misali, mutum yana iya samu hancinsa rabi ya gutsure. Idan za a yi cosmetic surgery, a gyara wani abun da ke jikinsa wanda daman haka yake ya lalace, a kwaikwayi na da, to ya halatta a yi cosmetic surgery a gyara wa mutum jikinsa. Akwai wani sahabi mai suna Arfaja. Hadithi ya zo a cikin Sunan na Imam at-Tirmidhi rahmatullahi alai, hadithi na 1770, da ya samu matsala haƙorin abin nan hancinsa da ya gutsure ya guntule. To me ke faruwa a lokacin? Sai ji aka sa masa hancin azurfa, sai zau bai yi kyau ba, daga ka gani za ka ga abin yayi muni. Sai fiyayyen halitta ya ce to ka je ka a cire na azurfan a saka na zinare, sai a gyara maka hancin. So da aka je aka yi na zinaren, sai hancin ya zama ya fi yin kyau. To da wannan malamai suka ce idan kaman cosmetic surgery ne, ba wai a canja halitta ba, a'a, wani abu ne a jikin halittarka dalilin hatsari ko kuma wani abu na yau da kullum ya sa abun ya lalace, to ana iya gyara shi ta ɓangaren yin cosmetic surgery. Ana iya gyara shi ta ɓangaren yin cosmetic surgery insha Allah ta'ala. So kula ga wannan, a shari'a ya halatta ga mata su saka. Hatta ga maza ɗin in haƙorin azurfa ne, magana mafi inganci ba a ce haramun ba ne, ba a ce haramun ba ne, sai dai kamar waɗannan irin gaye na ɗaure-ɗaure da rataye-rataye a bisa ga ɗabi'a ba namu ba ne, na maza, na mata ne. Yanzu namiji, yanzu aran ma ya sa sarƙa ko ta zinare ba zai kyau ba, ko ta zinare ne. Yanzu ka saka masa sarƙa, Allah sai ga abun ya zama kamar abun ba zai yi kyau ba. Duk yadda aran ma yake nan kake yake ba ka sha'awa, in ya sa ba zai yi kyau ba. Amma in mace ta saka a gidanka, daga ta zo sai ga abun yana yanki, ko ba ka da niyyar murmushi da fara'a sai ka yi. Saboda ne? Saboda tsabar yanayin halittarta na wannan ne. Yanzu harin ma ya saka sarka binan warware zai mar kyau? Ba zai yi kyau ba. Mace ta saka zai mata kyau, na hannu ta saka ko na kafa ta saka zai yi kyau, amma namijin ya saka ba zai mai ba, ba zai yi kyau ba. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan yana da matuƙar muhimmanci mu fahimta cewa waɗannan in ga mata ne ana yin sauƙi, amma ga maza ba a yi. Ko malaman da suka ce mace na iya sawa, ai daman wajen alwala ai haƙori bai shiga yadda aka ce sai ruwa taɓa ko ina ba. Ai ba lam'a ba ne jikin haƙori, ai kuskuren baki ne. So akwai bambanci. To mun more bismillah ko? Daga ina ne wannan? Ko agogon masallaci ne ko? To kaga dai agogon masallaci ai baya laifi. Eh, shi ba zai yi laifi ba tunda agogon masallaci ne. Inda wayar wani ne tai za mu dan juya mu ce ai za ka dan taba mana karatu, amma agogon masallaci ba zai yi laifi ba. Wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya, ya ji kan mahaifa, ya ƙara wa malam da alaramma imani da ilimi mai albarka. Amin ya hayyu ya qayyum. Malam, karatu suratul Mulk na kowane dare wani lokaci aka fi so a yi ne? Bayan sallar isha ne ko kuma a lokacin bacci ne? In a lokacin bacci ne, akwai wasu lokutan da mutum zai yi bacci sai bayan asuba, to irin wannan condition din fa? Jazakumullahu khairan. A magana mafi inganci, karanta suratul Mulk ita ce tabarakal ladhi bi yadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Adadin ayoyinta nawa? Ayoyinta guda 30 cif cif.
A ƙa'ida na sunna, karatunta ana karanta ta a lokacin bacci da kuma lokacin da ba na bacci ba. So da haka kar mu riƙa haɗa biyu a wuri ɗaya. A lokacin bacci ya tabbata a cikin Sahihul Jami, hadisi na 252 a mujalladi na biyu, cewa ana karanta Suratul Sajada da Suratul Mulk a lokacin kwanciya. Idan fiye halitta ya kwanta zai karanta su. To wannan kaga suna daga cikin azkarun nau, zikirori da ake yi na me? Na bacci. A wannan wuri ya halatta a karanta su a lokacin bacci. To kaga wannan an keɓance shi ne da karatu a wani lokaci? A lokacin bacci. Bayan da wannan akwai hadisin da ya karantar da ita a koda yaushe da kuma riko da ita. Akwai hadisi a Sahihul Jami, hadisi na 3643, wanda manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi kira ta da almani'a, bi ma'ana tamna'u min azabil qabr. Annabi ya ce duk wanda ya riƙe ta yake yawan karanta ta, da ikon Allah za ta kare shi daga azabar kabari. To wannan yasa sahabbai suka yi riko da ita wajen yawan karatunta, sanin ma'anarta, ƙoƙarin aiki da abun da ma'anarta ke karantarwa. To kaga wannan ba a toge ba a karo na biyu. Ya dace ya zama sura ce da mu riƙa ƙoƙarin karanta ta daga lokaci zuwa lokaci. Wani lokaci a rana ɗaya na san ko ina cikin mota ko ina zaune na ina iya karanta ta sau uku a wuni ɗaya, tunda ba ta da wani tsawo, ayoyi ne guda 30. To yawan karatun ta iya da muhimmanci, kuma karantawa da bibiyan ma'ana, saboda tana ƙara mutum da ikon Allah daga azabar kabari. To kaga azabar kabari in an kare ka daga nan, to alamar cewa gaba za ta yi kyau ne. Bahaushe ya ce wai Juma'a mai albarka tun daga Asabar ake hango ta. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Muna cikin Suratul Baqara, insha Allah ta'ala, sura ta biyu daga cikin jerin gwanan surorin Qur'ani daga sama. Jiya da ikon Allah ina ga mun tsaya darasi na 11 akan aya ta 282. Yau da ikon Allah za mu tashi akan aya ta 283, kuma zai wahala dai mu kammala suran duka, amma bari dai mu gwada. Aran ma, bismillah, karanta mana ita har zuwa ƙarshe, don ina sha'awar dai mu gama Bakara ne insha Allah ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Qur'ani yana da daɗi tabbas. Qur'ani yana da daɗi. Allah ka ba mu ikon karanta shi da aiki da shi. Allah ta'ala ka sa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ya ce wa in kuntum ala safarin, in kun kasance akan tafiya, wa lam tajidu katiban, ba ku samu mai rubutu ba, farihanun, sai a yi jingina, makbuba, wanda take za a karɓe ta. Fa in amina ba'dukum ba'dan, idan sashin ku ya aminta da sashi, falyu'addi alladhi tumina, sai ya zama wanda aka aminta da shi yayi ƙoƙarin isarwa amanatahu na wannan amana din. Wal yattaqillaha rabba, kuma ya takawa zuwa ga Allah mahaliccinsa. Wala taktumu shahadata, kada ku yi kuskura ku ɓoye shaida. Wa man yaktumha, duk wanda ya ɓoye ta, fa innahu, lalle shi, asimun, yana da zunubi a cike, kalbuhu, a zuciyarsa. Wallahu, Allah, bima ta'maluna, bisa ga abin da kuke aikatawa, alimun, mai ilimi ne. A aya ta 282 ta jiya mun yi magana akan ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu, har zuwa ƙarshen ta. Wannan aya gaba ɗaya ta 282 a Bakara, atwalu ayatin fi kitabillahi azza wa jal, tana magana ne akan bashi. To wannan aya ta gaba kuma sai ta nuna mana ga bukatan bashi ya kama, amma kuma sharuɗan ba da bashin ba su cika ba. To wani hanya ake da shi a taimaki mabukaci in ba za a bashi bashi ba? Sai Allah ta'ala ya kawo wata mafita da za ta taimaka wajen a taimaki wanda ke buƙatar taimako, ko da ko ba ta hanyar bashi ba, ta wata hanya, shine hanyar jingina. Sai a bayar ta hanyar me? Jingina. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya ce wa in kuntum, in kun kasance, ala safarin, ai wa in kuntum musafirina, in kun kasance matafiya. Amma saboda balaga na Qur'ani sai aka kawo ala tsakani, sai aka ce kawai wa in kuntum ala safarin, in kun kasance kuna halin tafiya. Me yasa aka ce tafiya? Saboda iya da wahala kuna zaune a gida ku rasa wanda zai rubuta muku agreement na bashi. A cikin halin tafiya kuma akwai jarrabawa kala-kala, musamman tafiya irin ta da ba irin ta yanzu ba, da za a tashi akan doki ne a shiga jeji. Ana tafiya a jeji ma lokaci sai a kwana 3 ko 4 ko 5 ba a ga wani ƙauye ba. Amma saboda Ƙur'ani ya san buƙatuwar ɗan adam tun a wancan lokacin, sai ta kawo mafita kala-kala don ya providing solution na abin da ya dame mu. Don haka Allah ta'ala ya ce wa in kuntum, in kun kasance, ala safarin, ay musafirin, in kun kasance kuna matafiya, wa lam tajidu, ba ku samu katiban, mai rubutu ba. Katib shine wanda zai zama kamar sakatare ya rubuta yarjejeniya tsakanin mai kuɗin da zai ba da bashi da wanda zai ci bashi. Allah ya ce farihanu, sai a ba da jingina makbuba. Kalmar makbuba daga kalmar qabada ne, shine karɓa. Makbuba ala wazani maf'ula shine abin da ake karbansa. To farihanun, sai jingina da ake karɓa, wato sai a ba da jingina. Ina so, kana son watakila muna halin tafiya, in baka bashin 10,000, sai ya zama babu wanda zai rubuta, kuma muna so a rubuta, sai kuma ba bai rubuta kamar da aka yi bayani a aya ta jiya. To kana da agogo, sai kace mun ga agogo na, bari in baka ka bani bashin 10,000. To shine an yi jingina, shine ka ba da wata kadarar ka sai a baka kuɗin. Ina bukatan aran ma ya bani bashin naira 50,000, kuma ba mai rubutawa, kuma shari'a ta ce a yi. To tunda babu mai rubuta, yanzu abin da zaka sai yi mai agogo na zai kai 20,000, aran ma zan baka agogon ka riƙe, ni kuma sai ka bani.
Bashin kuɗin. Kaga wannan kadarar da ta wata koma hannunsa, ai alama ne na akwai sanadi.
Na'am.
Wannan sanadi shine matsayin shaida na cewa ya bani wani abu na bashi wannan.
Na'am.
Jingina babi ne mai zaman kansa a musulunci. Akwai arkanun rahan, wato rukunan jingina guda huɗu ne. Na farko shine arrahanu. Arrahanu shine al'ayi, idon jinginan gaba ɗaya. Sai na biyu akwai arrahin, shine alladhi yu'ti, wanda yake ba da jingina. Na uku akwai almurtahin, shine wanda aka bashi jingina. Na huɗu akwai almarhunu bihi, abunda aka ba da jingina dalilinsa shine bashin. To waɗannan guda huɗu su ne conditions, su ne pillars na jingina. Idan za a yi, dole sai an same su. Sai an samu wanda zai ba da jingina, da wanda za a bashi, da kuɗin da za a ba da jingina da shi, da kuma kadarar da za a ba da ita jingina.
Na'am.
To kaga aka samu wannan guda huɗu, an samu me sharuɗan jingina. In aka rasa ɗaya fa, zai wahala jingina mai yiwu. Kwatanta ɗauke guda ɗaya kaga za ta yi ko ba za ta yi ba. Kaddara zan ba da jingina, arama zai ba da jingina, zai ba ni kuɗi 50,000, ni kuma ba ni da abin da zan bayar a yi. Kaga yi jingina ba ta zama jingina ba.
Na'am.
Ko kuma ni ina da agogon da zan bayar, shi ko babu kuɗin a hannunsa, jinginan zai yi? Ba zai yi ba. To ko kuma kaddara gani ina so in ba da jingina a bani kuɗi, sannan na rasa wanda zai bani jingina, za ta yi? Ko kuma ga wani ya zo ya ce ni ina so in ba da jingina, wa zai karɓa? Bai samu mai karɓa ba, za ta yiwu? Shi yasa dole guda huɗu sai sun cika tukunna jingina take tabbatuwa. Mafhum?
Na'am.
Sai don haka wa in kuntum, in kun kasance ala safari ay musafirin, wa lam tajidu, ba ku samu katiban mai rubutu da zai rubuta muku bashi ba, ba a samu mai rubuta agreement na bashi ba, farihanun, to sai a yi jingina makbuba, wacce take abun karɓa da za a ba da ita. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Fa in amina ba'dukum ba'dan, idan sashi ɗaya ya amince da sashi, wani sashi ne ake so ya amince da ɗan uwansa? Ya ta'allaka da me za a ba da jingina. Zai yi wa mai bayarwa ko wanda za a karɓa. Kaddara waya ta naira 50,000 ce valunta a kasuwa, jingina da nake nema naira 5,000 ne. Yanzu waye ake so ya zama amintacce ba zai ci amana ba? Mai karɓan, saboda 5,000 nake nema zan ba da abin 50,000. Za ka yi shi ake so ya zama na aminta da shi, shi kuma ya amince bai ci amanar ba. In kuma wayar 50,000 ne ina neman 100,000, to a nan ni ne dace in zama ban ci amana ba. Don me? Don abin da zai bani ya fi abin da na bayar. So zaka fa in amina ba'adukum ba'adan, kullun ya duba da za a yi jinginan, tunda kuɗin zai wahala ya zama daidai wa daida da kadara. To duk wanda ya ba da abin da ya fi tsada ya fi yawa, to ya dace ya zama shi kar a ci amanarsa. Wanda kuma ya zama shi ya ba da ƙarami aka bashi babba, in ma kuɗi ko kadara, to yanzu ƙalubalen ya fi girma a kansa. Don yana iya faruwa. Ko kwanakin ba akwai sulhu da ne tsakanin wasu mutane. Wani yana buƙatar kuɗi, ya ɗauki takardun fili ya ba wa abokinsa. Da ya ba wa abokinsa takardun filin, me ke faruwa? Abokin da ya ga kuɗin da ya bayar ɗin kaɗan ne in an kwatanta da kuɗin filin, kuɗin filin ya ninka kuɗin da ya karɓa ɗin kamar sau huɗu. Kawai sai je sai da filin. Shi ne fa hikimar da sa Allah ya ce fa in amina ba'dukum ba'dan.
Na'am.
Dan wani lokaci wani zai karɓi 100,000 a wajen kai baka motar miliyan 1 jingina, sai an zo ka ba sai ka ce a baka yadda ba, ai ciniki kuka yi, ko kuma ka ce daɗin ya wuce, jingina ta yi expiring, saboda ɗan adam zai iya yin komai. To shi sa cin amanar jingina ta fi nauyi ga mutumin da ya ba da kaɗan aka bashi mai yawa, tunda ba ciniki ba ne, zai wahala ya zama kuɗin da aka bayar shine adadin darajar kadara da kawai kwatance ne. So abu ne da ya ginu akan aminci na ba zan ci amanar ka ba, ba za ka ci amana ta ba. Shine fa in amina ba'dukum ba'dan, idan sashi suka aminta da sashi, shine kar a ci amanar juna. Fal yu'addi alladhi itmina amanata. To fal yu'addi, kalmar adda ɗin nan shine ya mayar. Alladhi wanda aka bashi, alladhi itmina, ina yake? Itmina wani irin fi'ili ne? Fi'ili ne madi mabniyun lil majhul.
Na'am.
Ina na'ibul fa'il nan?
Shine amanatahu? Ba zai zama shi ba. Falyu'addi alladhi itmina huwa amanatahu. So huwa ne za a kaddara shine na'ibul fa'il. Falyu'addi alladhi itmina huwa amanatahu. So wannan shi zai za amanatahu da kuma maf'ulin bihi din. So kaga falyu'addi alladhi itmina, duk wanda aka aminta da shi, huwa din amanatahu, har aka bashi amana din, wannan amana shine aka bashi abun da yafi daraja. In na kuɗi ne ko na kadara, falyattaqillaha rabba, to yayi takawa zuwa ga mahalicci. Wannan a dunkule abin da take nufi shine ya ɗauki cewa jingina alƙawari ne, ya ɗauki kuma jingina ƙulli ne, da alƙawura da ƙullulluka da ake duka ƙur'ani a wurare da dama mana umarni wajibi a cika su.
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Arama ya kawo mana misalai na ayoyi guda biyu. A misali na farko, a farkon Suratul Ma'ida, aya ta farko, Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Ya ku jama'a da kuka yi imani, awfu, ku cika, bil uqud, da kullu kullan ku, ko kulla aure ko kulla kasuwanci ko kulla jingina ko kulla alƙawari, duk ya shiga ciki. So duk abin da kuka yi na alƙawari aka kulla, to da Allah a cika, kar ka warware abin da aka yi yarjejeniya da kai. Don warware jingina ko alkawari siffa ce ta munafukai. Ni da ku Allah ta'ala ya kare mu daga munafukai. Mafhum? Tayyib. Haka ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. Aya ta biyu daga ƙarshen aya din, Allah ta'ala yake cewa ne wa awfu bil ahad innal ahada kana masula. Suratul Isra aya ta 34. Allah ta'ala yake ku cika bil ahad, da alƙawari. To kaga wannan alƙawari, jingina alƙawari ne. Innal ahada, dan lalle alƙawari, kana, ya kasance ne, masula, abun tambaya ne. Duk alƙawarin da muka yi, Allah subhanahu wata'ala zai tambaye mu. Kowane irin alƙawari muka yi, za a tambaye mu. To a nan shi yasa Allah ta'ala ya ce fa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi tumina amanatahu wal yattaqillaha rabba. Kuma wala taktumu shahada, kar ku je kuma ku ɓoye shaida. Me dalili? Saboda jingina babu shaida tsakaninmu, daga ni sai kai ne muka yi a mafiya yawan lokaci. Kula ga wannan, kai kai ne shaida na, ni ne shaidarka. Duk inda ɗaya bai ya ɓoye shaidar, in aka samu saɓani ba za a magance ba. To shi kuma addini yana buƙatar a kowane hali kar mu ɓoye shaida ko mu faɗi gaskiya. Allah ya ji kan Malam Sa'adu Zungure ce in za ka faɗi, faɗi gaskiya, komai taka jama ka biya. Ita gaskiya a kowane hali ka faɗe ta. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wala taktumu shahada, kar ku ɓoye shaida. Shaida mu faɗe ta a yadda take, mu faɗi gaskiya a kanta. Wa man yaktumha, dukkan wani wanda ya ɓoye ta ita shaida ɗin, fa innahu, lalle shi, asimun, daga ismun ne, wato asimun shi mai zunubi ne na ina? Kalbuhu, a zuciya. Saboda shaida a zuciya take. Shi yasa za ka kuma maganan zuciya ɗin, idan ni da kai muka yi jingina, ai labarinka iya zuciyata, na wani mai muka yana zuciyarka. So duk mutumin da ya canja, to kuma zuciyar ce ba ta da kyawu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wannan ya zama mai zunubi ne na zuciya. Idan zuciya kuma ta lalace, to a jiki komai ya lalace. Haka idan zuciya ta yi kyau, jiki dukkaninsa ya yi kyau. To da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fa innahu asimun qalbu, shi wannan zuciyarsa tana cike ne da zunubi, mai cikakkiyar zuciya ce da zunubi. Imani yana tabbatuwa ne inda zai zama wani al'amari bayan ɗan adam da abin da shi tsakaninka da shi, duk duniya babu wanda ya sani sai Allah subhanahu wa ta'ala. Duk duniya babu wanda sai daga kai sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Amma duk da haka kuma sai ka daure ka faɗi gaskiya. Kuma mai yiwa a lokacin inda ka ɓoye gaskiyar a duniyance ribar taka ce, amma sai ka dage ka faɗi gaskiya saboda me? Saboda kuɓuta a lahira. Wallahu Allah bima ta'maluna, bisa ga dukkan ayyuka da kuke aikatawa, alimun mai ilimi ne. Babu wani abin da za mu aikata a rayuwa da Allah bai sani ba. Zaka idan kai da dan uwanka kun yi jingina, in kun cika alkawari Allah ya sani, in wani a cikin ku ya warware Allah ya sani. Shi yasa ya ce wallahu bima ta'maluna alimun, akan duk abin da ya faru Allah ne menene masani ne. So da jingina wani abu ne da yake faruwa tsakanin mutum da mutum wanda ba a cika samun shaida ba, kuma sai kana da imani tukuna kake iya cika jingina. Shi yasa kalmar arrahanu a luga mai ma'ananta shine alhabas. In an ce marhuna sai a ce mahabusa, wani abu ne da aka kange shi. Kange wannan kai da wanda abun ya shafa kuka sani. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Kaga ai mai yake nufi? Mahabusa. Kullu nafsin bima kasabat mahabusa cikin suratul Muddathir ko aya ta 34. So kaga muhallu shahid rahina shine mahabusa. So wani abu ne da yake daga kai sai mutum kuka sani, an kange ku, ba wanda yake tsakanin ku bare zama shaida in saɓani ya shiga. Amma mafiya yawan lokaci ba a samun shaida. In kuma akwai wanda zai zama shaida a jinginan da wannan kuma yayi kyau. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, na'am.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير.
Lillahi na Allah ne ma fi samawati abin da ke sammai bakwai wa ma fi ardi da abin da ke kasai bakwai. Wa in tubudu in kun bayyana ma fi anfusikum abin da ke cikin zukatanku aw tukhfuhu ko kun ɓoye shi yuhasibukum bihi Allah, to Allah ta'ala zai muku hisabi a kansa.
Na'am.
Fa yaghfiru zai gafarta liman yasha ga wanda ya so, wa yu'adhibu zai yi azaba gawa mai yasha ga wanda ya so. Wallahu Allah ala kulli shay'in akan komai da komai qadirun mai iko ne.
Na'am.
Bayan saukar da aya ta jingina sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya wanda tana da alaka da ayoyi biyu na gaba na amanar rasul, shine lillahi na Allah ne ma fi samawati. Lil ɗin nan wani lamun ne? Lillahi wani li ne? Na tambaye ku wanne ne? Lamu tamliko na mallaka ne. Jazakumullahu khairan. In an ce lillahi ma fi kaza, lil ɗin nan iya sharata duk abin da za a kira mallakansa ne. Kaga lillahi na Allah ne ma fi samawati duk abin da ke sammai bakwai wa ma fi ardi da abin da ke ƙasa. Yanzu wannan riga ta waye? Na Allah ne, amma ya dora ne a kan ke ga zan yi aiki da ita.
Na'am.
Me dalili? Abinda muka mallaka temporary mallaka ne. Saboda me? Saboda za mu bar shi, Allah shi zai mallake komai da komai. Kaman aro aka ba mu. Hatta kuɗi da kake da shi aro Allah ya baka. In kai ka rasu ‘ya'yanka suka gada, wane ya gada, akwai ran da kowa zai rasu, zai koma gawa ga Allah. Min babin misali ce aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi falladhina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir, cikin suratul Hadid aya ta 7.
Na'am.
Kaga sai ce ku yi imani da Allah da manzansa, ku ciyar daga abin da muka sanya ku kuma matsayin mai shaidu a kansa, kawai ku trustees ne.
Kawai ku vice gerents ne, wato kawai Allah ya dora mu ne kawai ya gaya za mu. Sai ya ce waɗanda suka yi imani a cikin ku suka ciyar suna da lada mai girma. Amma muhallin shahid sai ya ce mai mustakhlafi na fi. A shi kenan mu ba mallaka muka yi ba, kawai mu khalifofi ne, kawai an ba mu assignment ne, kai wane dukiyar da ake dan kula da mu ga yadda za ka yi, wane kai ga kaza mu ga yadda za ka yi, duka a ga yayi za mu aikata. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, haka lillahi na Allah ne ma fi samawati, abin da ke cikin sammai duka guda bakwai. Yanzu duk abin da muke gani a saman nan da rana da komai duka fa cikin sama ta ɗaya ce. Ba a ma tunanin zuwa sama ta biyu ko sama ta uku ko sama ta huɗu ko sama ta biyar ko sama ta shida ko sama ta bakwai. Hatta solar system a magana mafi inganci a cikin sama ta ɗaya duka ake yin sa. Ga rana, daga ita sai me? Sai Mercury ko sai Venus, sai Earth, sai Mars, sai Jupiter ko sai Saturn, sai kuma me? Uranus, sai Neptune. Dukkanin su wannan da ka gani suna jeren nan a cikin solar system a wuri ɗaya suke. Ba a je sauran sama ta bakwai, sama ta shida, sama ta biyar ba, duka ake waɗannan abubuwa ne. Amma duba girman su. Ɗauki rana ka kwatanta ta da nan, rana ta ninka girman ƙasar nan namu sau 1,300,000. 1,300,000. Da Allah ko masallacin Annur ne aka ce maka gida ya ninka shi sau 1,300,000, haba jama'a, ai maganar babba ce. Duba duk yadda muke a duniyar nan, wani yana ga shi mai kuɗi ne, wani iya ga yana da property, wani yana ga yana da kamfanoni, wani iya ga iya da motoci, wani iya ga iya da gonaki. Duk kafan an kwatanta duniyar da ranar an ninka musu 1,300,000. To me aka mallaka? Kuma a cikin waɗannan planets ɗin mu muna cikin mafi ƙanƙanta. Bayan ranar muna cikin mafi ƙanƙanta. Yanzu kwatanta girmanmu da irin girman Jupiter ko Saturn, ai ba zai kwatantu ba. So duk waɗannan mallakar Allah ne. Kuma duk wannan fa a cikin wani ɗaya da muke a nan, wannan sama ta ɗaya, duk kashane nan a cikin nan ake yi. Shi yasa idan mutum bai ga girman Allah ya ji tsoronsa ba, to ban san kuma mutum zai gani ya gyara kansa ba. Ban gani ba. Allah ta'ala yadda ya halicci sammai da kasai, in ka zauna kai tsam za ka gane duk abin da ya ce a yi gara a yi a zauna lafiya. Don babu tsokana a duniya da ya wuce ƙetare dokar Allah subhanahu wa ta'ala, ita ce mafi girman tsokana. Lillahi na Allah ne ma fi samawati abin da ke sammai bakwai, wa ma fi ardi abin da ke kasai bakwai. Yanzu fa duk abin da muke a ƙasa ta ɗaya muke. Akwai ƙasa ta biyu, akwai ta uku, akwai ta huɗu, akwai ta biyar, akwai ta shida, kamar da mun sha bayani a tafsiri da kawo ayoyi da hadisai da ke bayyanawa. Sai yanzu duk wani abin da muke a guda ɗaya muke. Ba mu san ta biyun nan ba, mu san ta uku ba, mu san ta huɗu ko ta biyar ne ake yi ba. Duk ƙoƙarin ɗan adam yanzu da muke da ƙoƙari daga nan a je Mars. Mars fa ita ce mafi kusanci da mu, amma ta bayan mu ba ta ɓangaren rana ba. An tafi, an yi roba ya je can, an tafi da robotics, ana ta ƙoƙarin a gani shin za a rayu a wurin ko ba za a rayu ba, a tarihi an taɓa rayuwa ko ba a taɓa rayuwa ba. Wata duniya ce kamar duniya ce ta daban Allah halicce ta, da ƙasa da komai da duwatsu yadda muke rayuwa a nan wurin. Daga nan zuwa can da za a tafi da roba sanda aka yi wata 7 ana tafiya. Distance ɗin ya kai kusan 180 million kilometers. Kuma mu ne muke makwabtan juna. Amma abin da zai baka mamaki, ka ɗauki ƙasa da muke rayuwa tun daga ƙasar da tafi nisa zuwa ta ƙarshe a duniya da muke rayuwa, zai wahala ka samu wurin da ratansa ya kai kilomita 30,000 duk duniya har a yanzu. Amma duba wancan ratar. Kuma a haka da muke raye a nan, ruwan da muke rayuwa ya ninka ƙasar da muke rayuwa kusan sau biyu. Inda ma ruwa yake ya fi ƙasar. So akwai halittun Allah kuma a cikin ruwan, su ma suna rayuwa tare da mu. Su ma suna can, maybe a cikin ruwan yanzu akwai kabilun da halittun Allah da suke tafsiri a watan Ramadana.
Allahu Akbar.
Saboda baka san adadin halittun ba.
Baka sani ba. Iya dan abin da muka sani, dan abin da ke kusa da mu ne, amma ababe da dama ba mu san da su ba, kuma Allah ya halicce su, kuma bayansa ne, suna bautansa ma'anan ko hal.
Subhanallah.
Allah ta'ala kenan. Shi yasa idan yayi abu yayi sai ya yaba kansa.
Allahu akbar.
Shi Allah yana yaba kansa, kuma yaba kan nan ba isa ba ne. In ka ji wasu kalmomi a Qur'ani, ai ka san akwai yabo. Fata anallahu malikul haq faqadarna fa ni'mal qadirun. Ka san Allah yana magana. Yayi magana saboda me? Saboda ya san me ya halitta. Mu a cikin halittun ai kawai ai ba wani abu ba ne. A cikin halittun an dai girmama mu ne, an sa mana hankali, an ba mu addini, amma za ka duba girman halitta ko a ƙarfi ko a kaza, mu menene? Yanzu a cikin masallacin nan duk rashin tsoron mutum, Allah ya kiyaye, in ka juya ka ga zaki a gefen kamar zai faru? A ran ma da yana da ayoyi. Shi kuma malam mai tafsiri ne zai yi, ina ruwanka? Ina ruwanka da bai zan yi? Amma dai kana da kinin kana ga zaki, ka san wace duniya za ka shiga. Sai an yi sa'a gobe ma ka zo ka fito. In ka sha, ce da ƙyar na sha ya fi da ƙyar aka kama. To in ka sha gobe, wani fa in ya sha, in aka yi wasa shi da tafsiri har abada sun rabu. Maimakon ya ɗauka ya ci jarrabawan tun da ya tsira, gobe ya dawo ya ɗauka Allah ne mai kada, zai ce Don haka wa in tubudu, in kuka bayyana ma fi anfusikum, abun da ke cikin zuciyarku, aw tukhfuhu, ko kuka ɓoye shi, yuhasibukum bihi Allah, Allah ta'ala zai muku hisabi akai. Da aka saukar da wannan aya, sahabbai hankalinsu ya tashi iyaka. Da Allah ya ce zai hisabin abun da ke cikin zuciya ba a bayyana ba. Wa in tubudu ma fi anfusikum, wa in tubudu ay wa in tazharu aw tukhfuhu aw tusirruhu. In kuka bayyana ko kuka ɓoye za a yi hisabi. Akwai damuwa a ce za a yi hisabin abin da ke zuciya. In abin da kai ne is okay, amma a zuciyar mutum a mar hisabi, hankalin sahabbai ya tashi matuƙa da gaske. Kamar yadda hadisi ba cikin Sahih Muslim, hadisi na 540, sun shiga halin kakanin kai, annabi za a mana hisabi akan zuciya? Wasu malamai suna gama aya mansukhiya ce, amma da yawa suna tafi akan ba a soke ta ba, sai dai fassaranta ne zai zama ayoyin bayan sun kawo sauƙi a kai. Da wannan abin da ya tabbata a sunna da kuma abin da hadisi ke karantarwa, abin da mutum ya kulla a zuciya yana kasuwa kashi biyu. Kashi na farko daga ciki shine abin da ka kulla a zuciyarka ba ka yi ba sai ka tuna girman Allah. Afwan, kashi na farko abu ne ya zo maka a zuciyarka, ba ka aikata abun ba, sai ka riƙa jin kokonto a imaninka, to shi Allah ya aka yi kaza da kaza yana zuwa maka a zuciyarka, sai kana tunkuɗewa. To a nan sahabbai suna samun irin wannan temptation din, suka gaya manzon Allah, sai ya ce zaka sarihul iman. Dan ka ji wani abu ya kawo imaninka ainihin cafka zai bata maka, sai ka fisge shi, kai addu'a a'udhu billahi minash rajim ko huwal awwal wal akhir, kai addu'a yadda sunna ta ce, to a nan baya bata imani. Wannan shine na farko, abin da ke bijirowa zuciyarka kana tunkuɗe shi, shine ma yatra alal qalbu anta tadfa'uhu, yakan zo kana tunkuɗe, wannan baka da damuwa, wajibi ne ka ci gaba da tunkuɗe shi. Sai na biyu, mafhum?
Na'am.
Tayyib. Sai na biyu kuma shine abin da ya zo maka a zuciya ka kulla za ka yi, shi yana kasuwa kashi uku ma, za ka aikata shi sai ka tuna girman Allah sai ka fasa. To fa hadha laka la alayka. Girman Allah da ka tuna za ka yi wani abu mai muni sai ka fasa, dalilin wannan Allah zai baka lada. Shaidan ya ce maka a zuciyarka je ka yi sabon Allah, je ka yi kisan kai, sai ka ce a Allah ya haramta, sai ka fasa. To fasa wanda kai kana da lada a wurin Allah. Saboda me? Saboda dalilin fasawan ka kuɓutar da rai daga halaka, to Allah lada zai baka saboda ka yi niyyar kai barna kuma ka fasa. Sai na biyu daga cikin kashi na biyu shine abin da ka ɗaura niyyar yi za ka aikata, Kuma daga lokacin sai ka ce ba zan na ma fasa ba, zan ma yi ba. So da ka fasan ba ka fasa don Allah ba ne, kawai ka fasa ne ka ga ɓata lokaci ne. To a nan lalaka wala alaika, ba ka da lada, ba ka da zunubi. Amma dai in abin da za ka yi mai muni ne, gara ka bari din, dan yin sa zai sa ka samu zunubin. Gara ka zauna ba lada ba zunubi da ka yi shi ka samu zunubin. Sai na uku shi ne abin da ka ɗaura niyyar za ka aikata, kana ta ƙoƙarin sai ka yi, kuma sabon Allah ne, amma abun ya fisge ka kuma ka gagara samun ka yi sabon Allah. Ba ka ƙi yi don tsoron Allah ba ne, ka ƙi yi don abun bai samu ba. To a nan zunubin yana nan tare da kai, ya shiga cikin yuhasibukum bihillah. Mutum ne yana so ya sha giya, yayye a bashi giyar ya sha, aka ki, yayyayi don Allah a taimake shi, aka ce a'a, yayyayi har yayi kwalla aka ki bashi, to yana da zunubi. Ka san mutanen ma kuma za a roƙe ka don Allah. Mafhum? Tayyib. Don haka wa in tubudu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Allah zai muku hisabi. Shi muhasaba kuma malamai suka ce ba iya ɗaukan kawai azaba ba ne. Hisabi iya ɗaukan judgment ne. Wanda ya ci jarrabawa ma hisabi aka masa. Wanda ya je aljanna hisabi ya kai shi aljanna, wanda ya je wuta hisabi ya kai shi wuta. Don haka yuhasibukum bihi Allah ba iya nufin kadai za a masa azaba ba ne, sai yana nufin za a yi asesin aikinsa a ga lada za a ba shi ko zunubi. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Fa yaghfiru liman yasha. Allah yana gafara ga wanda ya so. Ga wanda Allah ya so yana gafarta masa koda yayi zunubi. Wane ne ga wanda Allah ya so? Malamai suka ce su ne mumini. Idan mumini yayi zunubi a duniya, idan wanda ba mumini ba yayi zunubi, Allah ta'ala zai kira shi ne filin kiyama a gaban dukkan halittu, ya ce ka yi sata rana kaza, ka sha giya rana kaza, ka yi luwaɗi rana kaza, ka yi zina rana kaza, sai ya kammala faɗa, sai Allah ta'ala ya ce ya yi shela a kan mala'iku, sai ce a kora shi wuta kuma a tsine masa, sai a kai shi wuta. Amma wanda yake da imani, idan Allah zai masa hisabi a kiyama, zai keɓanta daga shi ne sai bawa, sai ce ka yi laifi rana kaza, sai ce haka ne Allah. Kai mumini ka yi laifi rana kaza, ya ce haka ne Allah. Ka ma yi kaza, ya ce haka ne. Sai Allah ya ce na ɓoye maka laifinka a duniya, na kare ka a duniya, yanzu a nan ma na yafe maka, je ka aljanna. Shine fa yaghfiru liman yasha. Allah yana gafarta wanda ya so. Shi yasa idan mumini zaka iya wani abu na kuskure kana mumini, daga kai sai Allah ne kadai ka san kai, amma Allah kuma sai ya yafe maka a filin kiyama. Shine fa yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Kaga mashi'a ce ta Allah, gafara da azaba wanda Allah ya ga dama yake yi. Yasa muna roƙon gafara, in roƙon mu ya dace da mashi'a ta Allah sai a mana abu. Duk abin da muke so ya faru baya faruwa sai ya dace da abin da Allah yake so.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Ayar farko ne kawo na sura ne? Eh? Suratul Insan, aya ta nawa? Zai zama ta 30. Sai ta biyu fa, Suratul Takwir, aya ta nawa? Ta 29. So muhallu shahid shine wa ma tasha'una illa ay yasha Allah. Duk abin da kuka so baya faruwa sai ya dace da abin da Allah ta'ala yake so ya faru. Sai ya ce yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Yana gafarta wanda yaso, yana azaba ga wanda yaso. Ya Allah ka gafarta mana.
Amin.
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 Ya Allah ka yafe mana.
Amin.
Ya Allah ka yafe mana.
Amin.
Ya Allah ka yafe mana.
Amin.
Sannan ya ce wallahu, shi Allah, ala kulli shay'in qadir, akan komai da komai mai iko ne. Shi yasa halittar sammai da ƙasai sun gagari Allah?
Ka taba garin da aka ce ainihin kwan rana ya mutu? Ka taba garin da aka ce kwan wata ya mutu? Ka taba garin da sama ta tsage aka ce ta gagara gyaruwa? Ka taba garin da ƙasa ta lalace aka ce ta gagara gyaruwa?
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير.
Wannan cikin
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Ayar farko cikin suratul Ahqaf, aya ta 33: awalam yarau anna Allaha alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Yanzu Allah da ya halitta sammai bakwai da ƙasai bakwai kuma bai gajiya wajen halittar su ba, me yasa yake baka mamaki dan an ce zai tada matacce? Shi bai na da ikon yayi sammai bakwai da ƙasai bakwai kuma bai nemi taimakon kowa ba, kuma babu gajiya yayi. To ta za a ce kawai yayi ka in kada su ya dada kai shine aikin yin ka a farko bai gagara ba, sai dada kai ne zai gagara. Aya ta biyu cikin suratul Fatir ko aya ta 44: wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fi samawati wala fil ardi. Allah bai kasance wani abu zai gagare shi a cikin sammai bakwai ko ƙasai bakwai ba, ba abin da zai gagare shi. Duk abin da ka tuna za a iya yi komin wahalar su ba zai gagare Allah ba. Mu ne ɗan adam, akwai abin da muke iyawa, akwai wanda ya fi ƙarfin mu, amma Allah ta'ala babu abin da baya iya ko babu abin da ya fi ƙarfin sa. Komai Allah ta'ala yake so yana iya yin sa. Shi yasa ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir, shi Allah akan komai da komai qadirun, mai iko ne, ba abin da ba zai iya yi ba. Mu akwai abin da ba mu da iko a kansa, akwai abin da Allah ya san mana muke iya yi, amma shi Allah babu abin da ba zai iya yi ba. Komin wahalan abu Allah zai yi shi ne a lokaci ɗaya, kuma ba wai sai an wahala ba, kawai daga an ce kun ɗin nan fa yakun, sai abin ya ta faruwa. Wannan faruwan ya sa Bahaushe ke cewa ba a gama halittar ɗan adam sai ya koma ga Allah. In dai baka rasu wato halittar ka ba ta kare ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والله تعالى أعلم.